Ban ga laifinka ba dan kutumar ubanka shege. Ka je ku je.
Duk wanda ya ce wa mai niyyar fita zanga-zanga jahili, idan har ba malami ba ne, kai ne jahili ba wanda.
Hassan Makeup ya shiga bala'i, budurwarsa ta kama shi dumu-dumu. Ana ta zagin su Aminu J Town kan zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya shiga tasku, domin kuwa ya faɗa wata cakwakiyar bala'i sakamakon wani faifan bidiyo da tsohuwar budurwarsa ta gani, wato Hafsat Zoom, yana tare da wata ɓukekiyar mata, inda matan ta tambaye shi cewa lalle ya faɗi wa yake so a tsakanin ita da Hafsat Zoom, sai kuma Hassan Makeup ya ce ita ɓukekiyar matan yake so. To wannan dalili ne yasa Hafsat Zoom fusata, inda har ta yi faifan bidiyo sannan kuma ta mayarwa da shi Hassan Makeup martani, wanda wannan dalili ne yasa Hassan Makeup ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiya. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon ku gani wa idon ku yadda rikicin ya barke da Hassan Makeup. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina Hafsa Zoom? Yau ga Hassan ya zo gurina. In kin isa ke mizi ya hana bai je gurin ki ba? Kuma gashi ne in ya isa yi magana. Ka yi magana in ka isa. Yi magana. Hafsa Zoom. Na faɗa miki Hassan nawa ne, nawa ne, nawa ne. In kin isa ke ki kira shi in gujen ki. Yi magana.
Ni na isa in yi magana.
Yi magana mana. Zoom kike ko wace ce? Ki nemi daidai ke. Ki nemi daidai ke. Hassan ba naki ba ne, ba kalar ki ba ne, nawa ne. Ba kalar ramammu ba ne ba, na gaya miki. Nawa ne. Aikin shi abin da ya ce miki ko yayi son me kiba. Ki ba a hankali. In danna.
Ina yanki.
Na shiga uku. To ni na rasa ai me zan ce ne. Al'amarin nawa yanzu wa'inda ma ba su suke koya Hausa, suke try ɗin Hausa, sun fara shigo al'amari na ke ko dai an jefe ni ne wai. A wannan jifa ne. Ba daga jini na ba ne ba, wannan al'amarin jifa ne. Abu yar duwab da ke yar rabin mutum da ke ki zo ki ce wai ina Hafsa Zoom, kina koya Hausa, ki je ki ci gaba da dabanki, kika fito zaki je zaki fito na fito da ni. Ai ba zai magana ba. Ban ga laifinka ba Hassan, ai ban ga laifinka ba. Kana ganin wannan al'amari ko ni ina bayan ka, kakkai magana. Kakkai magana, ina bayan ka. Ai ba zai magana ba. Ya ga abu yar duwab a ƙasan shi, ai ba zai magana ba. Na shi wallahi jifa ne wannan. Tunda na ga wannan al'amarin, wannan kamar ba mutum ba, tunda na ga masu fararen fuska baƙin hannu sun shigo al'amari na, to jifa ne, sai na tashi tsaye. Wallahi jifa na akai. Wannan ba daga jini na ba ne ba, jifa na akai, ba zan yadda ba. Na kasa gane al'amarin nan. Abu ke shi abu ba abun kai amai ba. Fuska ta yi fara, hannu ya baki, kuma fuska fa, kuma kin ga bakin nata ma baki ne. Ke wannan tana dan al'amarin ba hayyacinsu suke ba. Ban ga laifinsu ba, ba a hayyacinsu suke ba. Ki ƙyale ni su da hayyacinsu in ci kutumar bara uban yan iska. Ba a hayyacinsu suke ba. Ni ba zan yi faɗa da wa'inda ba a hayyacinsu suke ba. Kuma ki je ki sake shiri, ki je ki koyo Hausa, sannan ki je maman bleaching da kike shafawa ne, ki je ya ɗauki hannunki, sannan sai ki dawo, ki dawo mutum full action double sigina, ki dawo sai mu kara da ke. Amma a yanzu ƙarya kike, wallahi na ƙarfin zanna kina faɗa ina faɗa don uwarki, ni sa'a ki ce. Ki je ki ƙarasa ragowar baccin da kike, ki ƙarasa shan kokonki don uwarki, ni sa'a ki ce. Kar ki ƙara, kar ki ƙara wallahi. Amma ke na nake ni ma yau yadda kike amake. Na rantse da Allah ki shiga taitayin ki, ki san da za ki je ki kara a nan. Shi ma Hassan din kuma da kike maganan waye magana, ni ban ga laifinsa ba fa. Ko ni ce ina ganin wannan al'amari, wallahi ba zan magana ba. Ban ga laifinka ba, ban ga laifinka ba dan kutumar ubanka shege. Ka je ku je, wai ba dai ni bace ba. Ha, duniya kenan. Ni fa ni za a zo a samu har inda nake a zaune. Ehe, da haka a jira zuwa na, a jira yi dawowa ta. We are talking for you, eh?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu ana ta zagin su Aminu J Town fa kan rikicin zanga-zanga. Aminu J Town da ya shiga bakin 'yan TikTok, kowane lungu da saƙo yanzu shi ake zaga domin abubuwan da ya yi bai musu daɗi ba. Lalle 'yan TikTok sun bayyana ɓacin ransu saboda Aminu J Town ya yi wasu kalamai da bai musu ba, inda yake cewa lalle ya kamata in za a fita zanga-zanga A san waye shugaban zanga-zanga, sannan kuma ya kamata a zo a haɗa, a zo a ba da mutane abinci domin su ci, kar su wuni da yunwa a zanga-zanga. Lalle wata mai fashin baƙi a TikTok ta bayyana cewa Aminu J Town yana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa son ci gaban al'umma a bibiyon da ta yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon matan da ta yi fashin baƙi kan wannan rikici, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wanda ya ce wa mai niyyar fita zanga-zanga jahili, idan har ba malami ba ne, kai ne jahili, ba wanda yake da niyyar fita zanga-zanga ba. Ina da dalili. Malamanmu ba sa so mu fita zanga-zanga don suna gudun abin da zai je ya dawo, suna gudun abin da zai haifar. To bari in gaya muku wani abu. Manzon Allah ya ce mu kwaikwaye shi. In kuka ce mana wai wani ya ce mun wai mu jahilai ne, wane ne wane ne, mu koma mu yi addu'a. To bari ku ji wani abu. Duk addu'an mai addu'a, duk sallan mai sallah bai kai na Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma duk da haka sai da ya fita ya yaƙi, ya gwagwarmaya a gaban Annabi Muhammad, yana kallo ana kashe sahabbansa. Idan da Allah yana so ya nuna mana cewa ba idan ba wani abu Allah yake so ya nuna mana ba, ba zai taɓa barin annabin rahama ya fita ya yaƙi ba. Kana so ka ce mana ka fi mu son al'umma ne? Ka fi Annabi son al'umma ne? To Annabi da kansa yana kallo ana kashe sahabbansa. Idan da ƙarfin addu'a yana sawa a fasa gwagwarmaya, da Annabi bai fita yaƙi ba. Saboda kaf duniya babu wanda ya kai annabin rahama addu'a da sallar dare. Ka ce mana wai mu koma mu dangana ga Allah mai ta addu'o'i? Ina da tabbaci akwai musulmin da wallahi sai yayi sati bai cika sallah guda biyar ɗin nan kullum ba. Amma ka zo ka ce mana mu je mu ta sallah, kai me ya hana baka je ɗakin ka ka kwanta kana addu'a Allah ya baka abinci ba, ko kuma ka kwanta a gangadan ka kana addu'a Allah ya kawo maka kuɗi ko kuma wani abu ba? Kwa ce mana wai mu je mu ta addu'a? Ku addu'a ce ta sa kuke da kuɗi kuke ciyar da iyayenku? Na ji wani yayi mun voice yana ce min wai mu koma mai ta addu'a, mu jahilai ne, ai zanga-zanga ba zai taɓa wannan. Annabi Muhammad sai da ya fita ya gwarbza. Dan haka mu ma za mu fita ko a kashe mu ko mai rai. Bare mu ba mai tashin hankali muke so mai zanga-zanga mu ba, na lumana muke so mai. Kuma duk son zaman lafiyar ka, babu wanda ya kai Annabi Muhammad son zaman lafiya, shi ma sai da ya fita ya yaƙi. Duk wanda suke ce mana kar mu fita zanga-zanga, ku duba suturar jikinsu, ku duba motocin da suke hawa, ku duba gidajensu. Su ne kaɗai za su ce mana kar mu fita zanga-zanga saboda ba sa so a ɓata abin da suka tara. Ina Allahn waɗanda ake shiga gidajensu a ƙauyuka ake fyaɗe da 'ya'yansu ake kashe su? Ina Fulanin da ake zuwa a kora dabbobinsu a kashe su ko ku a fyaɗe da matansu? Akwai abin da ya kai kunya a gurin uba ko uwa wanda ya gani a kallo a yi fyaɗe wa 'yarsa a gabansa? To ana yi a ƙauyukan mu har yanzu. Ku ce kar mu yi zanga-zanga, to sai mun yi. Sai mun yi da ikon Allah. Kana ce wai na koma addu'a, dan ka yi mun voice ka min maganganu ba zai dame ni ba, saboda me? Akan ka har karuwa an ce min. Akwai wanda ya kafa hoto na ya zage ni ya ce min karuwa saboda kai, amma dan ka min voice ka tura min wannan normal ne, ba zan tanka maka ba. Ko kun san me yasa yawanci mutanen nan suke cewa kar mu yi zanga-zanga? Saboda suna da abin da suke ciyar da iyalansu da 'yan uwansu. Suna gudun kar a yi a ɓata. Mutum sai ya fake da musulunci. Ba da musulunci ake mulkan mu ba. Ba da musulunci ake mulkan mu ba. Haka kuma ba da kiristanci ake mulkan mu ba. Saboda babu addinin da ya ce a ci mutuncin wani ko kuma a zalunci wani. Yan arewa mun fake da cewa wai yan kudu ba dan mu za su yi zanga-zanga ba, ba su sa abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ba, wato ishin tsaro a arewa. Ku gaya min, idan ba ni da lafiya ku ne za ku sha min magani? In ba ni da lafiya kai ne za ka je asibiti? In ba ni da lafiya kai za a yi wa allura? Ta yaya abu na damun mu su kuma za su zo su mana maganinsa? Ta yaya za su yi zanga-zanga saboda mu? Mu ba mutane ba ne ko kuma ba ma zaɓe ne da ba za mu tashi mu yi huɓɓasa wa kanmu ba, sai 'yan kudu ne za su yi mana? Dama mu 'yan arewa ba mu da zuciya, muna kallo ana cin kashi a kanmu, ana kashe mu, ba za mu ce komai ba. To sun bar mu mu ci gaba da haka. Su abin ya dame su, ya isa gurin su, shi yasa suka ce sun tashi za su yi. Ta yaya mutum dai maganin matsalar shi ya ce ƙwace kana so ya haɗa ya maganin matsalar ka? A kaiwa 'yan arewa mu ubanninsu ne ko iyayensu ne da za su ce za su yi mana maganin matsalar mu? Idan mu matsalar tsaron ta dame mu, me yasa ba mu kirkira da kanmu ba? In matsalar tsaron ta dame mu, me yasa ba mu ɗauko abin a kanmu ba? Sanda muka ce za mu yi Arewa Mu Farka, waye ya fito?
Abu Safan da Jetan, waye ya fito a cikin su? Waye ya fito a cikin su? Amma kwa ce mana wai ba ku san waye shugabannin abin nan ba. Sai ka jira an nuna maka shugaba. Yayin da yunwa yake damun ka, shugabanka guda ɗaya shine zuciyarka, shugabanka guda ɗaya shine kuma yaƙini da Allah da kai akan cewa zai kwata maka haƙƙi idan ka fita nema. Duk ƙarfin addu'anka, in ka kwanta a gado ba za ka samu ba, sai ka tashi ka nema. Babu wanda ya kai Annabi Muhammad sallan dare da addu'o'i, a haka shi ma sai da ya nema. Haka ta haka kawai Allah zai nuna mana cewa ka yi addu'a, sa'an nan ka tashi ka nema, shi ko sai ya dafa maka. Amma kwa ce ba dan mu za su ba, dama akan me za su yi dan mu? Ai ba za su yi dan mu ba, saboda su ba ƴaƴanmu ba ne, ba bayan mu ba ne da za su tashi mu damuwa na damu mu, su kuma su ce za su nema mana magani. In damuwa na damu mu, tashi mu nemi maganin mu mana. Dan ka ce wai da ka turo yara su zane mu, ka daɗe baka turo yara su zane mu ba. Ka daɗe baka turo yara su zane mu ba. Na kalli idan ka, na gaya maka. Ka san har gidanmu ka turo a zane mu. Saboda kai yanzu Allah ya rufa maka asiri, saboda kai yanzu kana ciyar da 'yan uwanka da kana ciyar da iyayenka, ka ce wani karyaci? Ka ce wani karyaci? Har yau ina daga cikin waɗanda gidajen su ba iya abinci so biyu so uku a rana. Ku ce kar mu fita mu nuna abin da yake damun mu? To wallahi ƙaryan ku ya sha ƙarya, sai mun fita. Duk abin da kuka ga dama ku yi, ba ma tsoron ku. Idan kuma kuna magana akan 'yan kudu, ba dan mu za su yi ba, dama ba za su yi dan mu ba, saboda mu ba iyayen gidansu ba ne, su ba bayin mu ba ne. Sun yi ne saboda su kare mutuncin abin da ke damun su, ba wai dan su yi mana maganin abin da ke damun mu ba. Dama sun san mu ba mu da zuciya. Kuma duk wanda ya ƙara ce mana jahilai, in ba malami ba ne shine jahili. Malamai suna so kar aini saboda hatsaniya, kuma duk yadda malamai suka kai da ba sa son ai hayaniya, ba su kai annabin rahama ba. Duk da haka annabin rahama sai da ya fita yaƙi, yana kallo ana kashe sahabbansa, amma babu yadda yayi. Saboda me? Ta haka kawai Allah zai nuna mana cewa babu wani abin da zai zo da sauƙi sai in ka tashi ka nema, ka yi gwagwarmaya, sa'an nan ka hada da addu'a, shi kuma ya taimaka maka. Allah ya samu dace.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitan muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya shiga bala'i a halin yanzu, domin kuwa budurwarsa ta yi ram da shi dumu-dumu a TikTok. Lalle Hassan Makeup ya ji jiki domin tsohuwar budurwarsa Hafsat Zoom ta tayar da rikici a halin yanzu. Kana kuma kun ji cewa ana ta zagin Aminu J Town a TikTok kan rikicin zanga-zanga, inda wata mata mai fashin baƙi ta yi sharhi kan abin da Aminu J Town ya aikata, inda ta kira hakan a matsayin cin dunduniya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.